A bisa wannan nake shaida mana cewa ya ce a sanar mana an sai kwafe 10 akan ₦100,000. Sannan mai girma sarkin shanu shi ma ya ce an sai kwafe guda biyu akan ₦20,000.
An ƙaddamar da littafin Rai Dangin Goro, wadda Kwamarar Sani Ibrahim ya rubuta a kan labaran da marigayi Baffa Abdulhamid Aujara ya gabatar a shirin da yake gabatarwa a gidan Rediyo Jigawa. Marubucin ya bayyana cewar ya rubuta littafin ne da zummar ganin ya taimaka wajen bunƙasa adabi, yana mai fatan cewar sauran mutane za su yi cikakken koyi da irin yadda mai gabatar da shirin ya ɗauki salo daban-daban wajen wayar da kan al'umma da ma nishaɗantarwa.
Wato a duniyar tarihi, duk abin da aka ce rubuta shi za a yi a matsayin abin da zai tabbata a tarihin ɗan adam, to ya fi abin da za a faɗe shi da baki, domin duk abin da aka rubuta zai ta wakana ne har ila yawmul qiyamati. Wato shi wannan bawan Allah wanda ya rasu, manaja, tsohon manaja na gidan rediyo Jigawa, manaja program, ya yi shirye-shirye na ilmantarwa.
Shi ma a nasa jawabin, uban taro Galadiman Dutse ya bayyana cewar akwai buƙatar sauran 'yan jarida da su yi duba domin yin koyi da irin gudunmawar da Alhaji Baffa Abdulhamid ya bayar a lokacin rayuwarsa.
Amma muhimmanci shine wannan littafi da aka yi da wannan yaro da ya littafi, ƙalubale yake yi wa mutane nan gaba, 'yan jarida da ma'aikatan gidan rediyo, cewa yanzu ya buɗe ƙofa ba ga iya Rediyo Jigawa ba, a sauran kafofin yaɗa labarai na ƙasa su ɗau irin wannan abubuwa, program da ake wadda suke da amfani ga jama'a, ya zama cewa ana kallace su yadda za a samu kamar yadda ya wannan littafi. Wannan littafi, duk da sakataren hukumar ilimi ya zo, zai kyau nan gaba ma'aikatan ilimi ta duba duk wannan littafi yadda za a kai shi makarantunmu, saboda hikimomi da me da suke ciki.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun bayyana kyakkyawan fatansu ga marigayi, suna masu addu'ar fatan alkhairi da samun kyakkyawar makoma a gare shi.
To kamar da muka gani, rashin Baffa Abdulhamid Aujara ba ƙaramin rashi ba ne ga gidan rediyon jihar Jigawa.
Baffa Aujara kenan, kuma abin da ya dinga yi kenan, kuma kullum kwanan duniya inda zai shigo gidan nan, to in ya je ya ga babansa MD rediyo zai shigo, mu yi dan wasa da dariya, mu yi mai shaɗin mu, ya tafi abinsa.
Hakika Alhaji Baffa, tsawon lokacin da muka zauna da shi, mutum ne mai haƙuri.
To, Baffa dai Baffa ne. Makarantar mu ɗaya a lokacin da muna Bagauda, senior ɗina ne.
Nan a wajen ba garinmu ba ce ba, amma wallahi tallahi ina je ban da gari wadda aka fi sani na a faɗin Jigawa bayan garin mu Kwalam sai Aujara saboda dalilinsa.
An dai tara akalla ₦930,000 a yayin ƙaddamar da littafin, bayan da babban mai ƙaddamarwa Alhaji Sha'ibu Mai Gida Aujara ya fanshi kwafi biyu na littafin akan ₦50,000, sai kuma hakimin Aujara da na Jahun da ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Miga da manajan daraktan tashar JTB da na Rediyo Jigawa da dai sauran al'umma da suka fanshi kwafin littafin. Yusuf M. Isa, labarin JTV.